بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين. Masu kallon wannan tasha Alwilaya TV Hausa mai albarka, mune muku maraba. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hankali da Ma'auninsa, wanda kuma alhamdulillah kamar yadda aka sani ainihin baƙonmu a cikin shiri ɗin shine Dr. Ammar Almakki, kuma alhamdulillah muna tare da shi a cikin wannan studio ɗin. Fatanmu dai ku masu kallon namu masu girma za ku kasance tare da mu tun daga farkon zama ɗin har zuwa ƙarshen sa. Dr., assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da
Alhamdulillah, Dakta, mune muku barka da zuwa.
Barkamu da warhaka.
Masu kallon masu girma, inda ba a manta ba, yanzu dai ba mu gushe ba, muna nan cikin wato bayan shi maudu'i din yana magana akan ma'aunin hankali, sannan muna magana ne akan maudu'in da yake magana akan wato hankali da aikinsa. Fatan mu kuna nan tare da mu. Dakta, idan na dawo gare ku zan iya cewa kusan zaman da ya gabata na satin da ya wuce, muna kan gabar da take magana bayan an kawo abin da ya shafi da'iratul hujjiya, cewa gonar hankali ko iyakar hankali. Aka yi magana akan shi ta kanta hujjar hankali din, hujjatul aql din. Sannan sai aka faɗa kan abin da ya shafi wato aikin hankali.
Sosai ma kuwa.
To akan wannan gaba ake kuma ga dukkan alamu na lura tana da ɗan faɗi, don haka an riga an fara ba da amsa dangane da cewa menene aikin hankali.
Sosai ma kuwa. Sosai kuwa. To insha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه.
To, Dr. Jabir, kaga maganar aikin hankali, ina ga daga nan abinda kuma zai gaba duk za a ci gaba da magana akan aikin hankali na. Shi asalin wannan shiri din shi akan aikin hankali din aka yi shi. Da ai ma'aunin hankali, kuma mun fassara mai muke nufi da ma'aunin hankali.
Ƙwarai kuwa.
Shi kansa hankalin ne ma'auni. Kuma dama abin da yake aunawa din, wanda yake zama shine mahallin aikinsa, shine daman wannan tunani din. Yin tunani, fahimta, tunda muka fassara tunani da cewa fahimta ne da kuma kwatanta wannan fahimta din, muƙayasa. Wato da kiransa fahim. Fahim, fahimta shine ganewa. Hankali yana gane abubuwa, yana gane kansa, yana gane jikin da yake tafe tare da shi, yana gane abubuwan da suke kewaye da shi a wannan jiki din. Sannan kuma wani abubuwa din in aka ce ya gane su, yakan kwatanta su ne. Yadda zai iya cewa ya gane wannan sai ya ga kishiyarsa. Tunda tu'rafu al-ashiya'u bi addadiha.
Ƙwarai kuwa.
Yakan san abu da kishiyarsa. Na'am, akwai sani badawi wanda zai ga abu ya san shi. Sama yadda muka faɗa a shirin da ya wuce, tunda shi sanin ma mustawa guda biyu ne. Akwai mustawan basit, wanda yake shi mai sauƙi ne abun, Sassauƙa ne abun, ba buƙatar, ba sarƙaƙiya a cikinsa, ba buƙatar wani dogon tunani,
Sassauƙa ne ba? Ba da buƙatar dogon bayani da dogon bahasi.
dogon bayani Da sauransu, ko kuma doguwar nutsuwa a kansa.
Ko
Ba buƙatar wannan, kawai Farat ɗaya ne zai gansa, wannan nasa Haka wannan.
Farat ɗaya. Wannan shine kaza kawai.
So akwai wannan mustawa na basata ɗin, kuma wannan mustawa na basit na fahimta mai sauƙi ita ce asalin fahimta a wurin ƙwaƙwalwa, a wurin hankali. Wato ita ce ƙa'ida ɓangaren fahimta, ita ce ƙa'ida.
Ɓangaren fahimta ita ce ƙa'ida.
Ita ce ƙa'ida. In ya kasa wannan yin wannan fahimta ɗin ta farar ɗaya ɗin nan mai sauƙi ɗin, in ya kasa yin ta ne, shi zai tafi marhala ta biyu ta yin muƙayasa. Daga marhala ta farko gashi nan wasai abin ba shi da tunani. In wannan ya gagara, wannan bai yiwu ba, to shi ne za ta fi Mataki na gaba.
mataki na gaba.
To mataki na gaba shine saboda a fahimci wannan abun ko a warware shi in murakkabi ne, inda muka faɗa, tunda akwai murakkab, akwai basit.
Haka yake.
Yawa, shi ma dalilinsa, abun haka Allah ya haɗa shi da sama da ɓangare ɗaya ne, haɗi ne. Kamar da ake haɗa gida, ake yin gida, ake duk wata sana'a ta ɗinki ko ta kafinta ko ta wani abu, za ga har haɗawa ake yi sinadarin wannan sana'a ɗin.
Abubuwa ne da dama.
Yawa, sai a haɗa su.
sai su tashi abu guda.
Ya sa ta haɗa su sai tashi guda ɗaya. To in yana wannan mustawa ɗin na basit, to shi basit ana ce mashi badihi.
A wannan karatu din ana ce mashi badihi. Da mai sai kira shi? Saboda shi ne na farko, bidayatun ne shi.
Ƙwarai kuwa.
Shi ne abu na farko a wurin ƙwaƙwalwa. Wannan badaha din, wannan sauƙi din. Me dalilin da ya kawo ya zama mai sauƙi? Saboda bayyananne ne. Daga cikin sharuɗa na mizani, da shi ma hankalin mizani ne, mun ce akwai abu ya zama to bayyananne. Bayan shi mizani kamata ya zama to masumi, kamata ya zama to ba san rai a cikinsa, maudu'i. Shi ne sai muka ce kuma bayyin. Wannan bayyin ɗin daga kanta za mu tashi. Hankali kuma basata ita take kawo bayyana gaskiya. Wato wannan sauƙi ɗin shi ke sai, tunda mai sauƙi ne to bayyananne ne. Sauƙinsa ya zama to bayyananne. A waje sauƙinsa shine zama to kada ya zama to murakkabi ne. Kada zama to an haɗa shi daga sama da sama da ɓangare ɗaya ko biyu haka. Kuma ina ga wallahu alam ita ce ma dalilin da ya sa a ilmin tauhid yawan malaman wannan fanni ɗin suke ganin cewa Allah basit ne. Shi da suna ga ba buƙatar ma mutum ya sha wahala wurin fahimtar Ubangiji. Amma gurɓacewar tunani ne da gurɓacewar fitra da shigar kwamacala cikin ƙwaƙwalwar mutane da shigar musu da tarkace da shauransu, to shine zai zama sai an zo sai an yi har wani ilimi sunansa tauhid, an yi ta ƙoƙarin bayyana waye shi Ubangiji.
Da kusanci wani lokaci kamar da aka kusance ka sai ya zama ka makance daga gare shi.
Amma Alhaji Ubangiji shi basit ne, ba buƙatar wannan.
A bayyananne ne.
Bayyananne ne, duk mai rai ya san cewa akwai Ubangiji, shikenan ka. Sai za ga cikin addu'ar ɗaya daga cikin masu mu yana cewa to yaushe ma ka ɓoye da har za a nemi dalilin da fitilar da za a kunna saboda a ganka ba, yaushe ma ka zama ɓoyayye ne.
Zai saboda a gano a ganka.
To ƙa'idar aikin hankali shine aikin hankali ƙa'idarsa ba ƙa'idarsa a wurin wannan kwatantawa ɗin ba. Wato ƙa'idar da za a ce wannan gata ce ƙa'idar da yake gine a kanta, wanda ita ce wajen a wurin fahimta, shine bayyana. Kuma a kira shi basata. Abu ne mai sauƙi ne, bayyananne a ƙarshe. Mun yi bayani da mun yi ba da misali da kala in kana tunawa a shirin da ya wuce.
Ƙwarai kuwa. Satin da ya gabata tabbas.
Yawa, har muka ɗan ja a kai haka.
Ba da aka ba da misali da kala har nake cewa to ta yiwu cikin masu kallon masu girma wani zai iya cewa to ai wata kalar tarkibi ce ta wani kala da wata kala, kace to ai me ta tashi yanzu sai ta ba da wata ma'ana, wannan ma'ana yanzu ita ake magana akai.
An haɗa. Tarkibi ce. To kuma sannan kafin ya gano cewa wannan kalan ma haɗi ne daga wannan kalan da wancan kalan, ai ganin ta ne haka tukun haka ɗinta.
Haɗi ƙwarai kuwa, kuma dama na kawo ne cewa akwai waɗanda ta yiwu saboda masu kallon mabambanta ne, wani fannin shi ne da haka zai ce ai ita kala kaza da ka gani ai ba guda ɗaya ba ce, sai a ce eh yanzu mu muna magana akan ita wannan ɗin da kake ake wanda ka ganin ba tare da ka an koma asalin.
Kafin ya yawa yawa, saboda su ai fannin su ne. Yawa. Wanda ka gani ba tare da ka gano da me ake haɗa ta ba. Kuma sannan ba dole ba ne ba lalle haɗa ta ake ba, amma an gwada ne bisa ba zato haka sai a ga haɗa wannan da kaza ina samar da kala kaza. Amma dai wannan kalar kana ganta kawai abu ɗaya ce. Ba kamar ka gida ba ne ba. Ka san baka isa ka ce gida abu ɗaya ba ne ba.
Mutum bai isa ya faɗi wannan ba, gaskiya ne.
Bai isa ya faɗi wannan ba.
Da an ce gida sai dai a ce eh gidan gida. Gida ba guda ɗaya amma tarkibi ne na abubuwa tsakanin bango, katako, rufi, silin waye da sauransu haka.
Gida haka dai a haɗe a dunƙule. Yawwa, taɓo da shauransu. Kaga wannan ma zai taimaka mana wurin abin da ake kiransa sina'i. Taimaka mana. Kaga duk abin da aka ce sina'i ne, wato mutum ya harhaɗa shi.
Sana'anta shi aka yi.
Aka yi wa gina shi aka yi. Sina'i yana gini.
Eh, an samar da shi.
Ya samar da shi, gina shi aka yi. To abu da aka ce duk gina shi aka ga kamar iya ɓangare sama da ɗaya. Wannan zai taimaka mana a wurin wannan fahimta ɗin. Sannan zai taimaka mana a wata fahimtar da ake ce mata jumla. Fil jumla.
Eh.
Abu a dunƙule. Kaga wannan bayanin naka ya kama wannan magana. Da ka ce sai da a ce gida kawai, gida dai a yi shiru.
Eh.
Ma'ana a dunƙule.
A dunƙule.
Kowa ya san an ce gida, yas a dunƙule aka yi wannan maganar. Ba a warware ba aka yi ta ba. Wannan kuma shi zai baka fil jumla.
Fil jumla.
Yawwa, dunƙule aka yi magana. Gida, mota, ba keke, babur.
Da haka yanzu ba ana bahasi ne akan cewa shin wannan gidan me ya zama, Ta ya aka samar da shi, da me da ne ya samar da shi?
Me har haɗa shi ba. Me ya haɗa shi da me ya haɗa shi? No. Kai dai ka saba, ka san wannan abu a dunkule yake. Wannan shine fil jumla. To a magana ma akwai irin wannan. Akwai magana da za a kawo ta hakan nan fil jumla, cewa a dunkule aka yi ta, ba a warware aka yi ta ba. Amma a wani za a zo a warware ta. To wannan kuma shine in aka zo za a ce za a warware ta, shine za a ce tahlil. Analyzing ko? Shine tahlil. In zo za a warware ta ne, shine za a yi tahlil ɗinta. So wanda zai taimaka mana ya zama to kamar shimfiɗi ne in muka zo muka shiga cikin aikin hankali. So in muka dawo dai kan magana ta asali, shine abu ya zama to bayyananne. Wannan shine hadafi na ƙoli a wurin aikin hankali. Duk ƙoƙarin da yake na fahimta a martabarta ta farko bayyananna, ko kuma fahimta murɗaɗɗiya, wanda zai shi hadafinsa in bayyananna ce, to shikenan ya cimma hadafinsa. Abin da ke so ya fahimce shi din in bayyananne ne, basit ne, sawa'an bayyana tasa daga sababin cewa shi mai sauƙi ne, ba murakkabi ba ne ba, kana biha. In kuma a'a, murakkabi ne, dole sai ya warware shi sannan ya fahimci shi, to kana biha. Ƙarshe dai so yake riski wannan hadafi nashi na abu ya zama to bayyananne a wurinsa. Wannan shi ne aikin hankali da hadafinsa da gayarsa. Aikin daman akwai wannan tambaya ɗin, komai yana da iya da gaya, iya da abin da yake so ya riska. Iya da gaya ko? Komai yana da gaya, komai.
Haka yake.
Ba abin da yake hakan nan kawai kara zube. Komai iya da gaya. To saboda haka gaya ta hankali ita ce bayyana. Wannan za mu ta maimaitawa har ya zamanto ta zauna a wurin mutane. Zama abu bayyananne ne. Ko zai masa kallon farko zama a bayyane, ko kuma zai siya warware shi, sai warware shi sannan ya sake haɗa shi, sai zama bayyananne a wurinsa. Amma wannan bayyana da zama to bayyana ta biyu ce, zai zama to bayyananne ne a dunkule. Ana ce mata wannan fil jumla, bayyananne ne amma a dunkule. An riga kuma an saba da shi a bayyane a dunkule din, a sama da ɓangare ne ya haɗa abun, amma an riga shi kenan, kowa ya riga zama abun badihi a wurinsa, zama mai sauƙi. Amma ba don shi a kan kansa mai sauƙi ba ne ba. An riga da yau da kullum an warware duk ɓangarorin da suka haɗa shi, an gane su, sun zama jiki, sun bayyana, sun zama jiki, sun zama badihi. To shine sai ake musu kallon wancan badihi ɗin basit. To amma ba don akan su basit ɗin ba ne ba, su akan su sarƙaƙƙu ne. Idan iya illa iyaka dai kawai an zama Alaramma a kansu. Ko haka ba?
An samu tajriba, an samu gogewa.
An samu gogewa, an samu ƙurewa, an samu gwaninta.
Ya zama jiki, ya zama jiki.
Yawa, ya zama jiki, an zama gwani, to wannan shine ake cewa ya zama jiki. An samu ƙwarewa a kai. Ko ba haka ba? Da aka yanzu kai ba gwani ba ne ba.
A'a, ba shi ba ne.
A istilahin mu na Hausa ka zama da mahaddacin Qur'ani kuma mahaddacin ba wanda ya kai Qur'ani ta yadda goge a kai.
Eh, shine wanda ya goge ya Ƙur'ani ya zame masa jiki, ko cikin bacci daidai yake karanta.
Ya zama ba su jiki. To amma haka ai kaga fil jumla ne. Ko ba gaskiya ba?
Haka.
Qur'ani surori ne 114 da su da ayoyi barkatai da sauransu, da gasar mutashabihat da waye sauransu. Duk aka mutum ya samu ya haddace su. Wanda ko daga bacci tashi in ka tambaye shi wannan daidai wannan wurin, zai ce a nan wurin kaza ne.
Ƙwarai kuwa.
Haka ya zama badihi. Amma asalinsa badihi ne?
A'a.
Akan kansa shi Qur'anin ba. Amma badihi ba ne ba.
Ba.
Abu ne wanda yake ba badihi ba ne ba. Wato nazari ne, dole akwai buƙatar ka yi nazari a kansa.
Mu'akkad ne.
Izan badaha ko ya zama abu badihi ne akan kansa, mai sauƙi ne, basit ne akan kansa, ko kuma ya zanto ba basit ba ne ba, ba badihi ba ne ba, ma'ana cewa muƙabilin ba badihi ba nazari ne, yana buƙatar nazari. Amma hatta wanda yake buƙatar nazari, aka samu wani gwani da ƙwararre akan wannan fannin, to shi ya ɗauke shi daga wannan kujerar ta nazari ɗin, ya mayo da shi kan wurin da ke basit. Wannan kuma su ne ake kiransu malamai. Wannan shi ne ake cewa malami ko kuma a ce masani. In ka ji an cewa masani, ba wani masani ba wani abu ne ba, illa iyaka mutum ne da wani abu sarƙaƙƙe shi a wurinsa ya zama mai sauƙi, ya zama warwararre. Wani matsayi ita a wurinsa a warware take. Wannan shine malam, wannan shine gwani.
Ka kira shi malami, ka kira shi Dakta, ka kira shi alramma, ka kira shi allama, ka kira shi duk abin da ka ga dama. Wannan abin da yake ne ya zama shi kuma ya ƙware a kansa, ya fanni zama fanninsa ne, ya zo ya goge a kansa, ya wahalar da kansa, ya warware shi har ya haddace shi tsaf ɗinsa yadda yake, to shi kenan. Wannan shine malam. Ana cewa mutakhassis, ana cewa special, shi ne ce wane ne?
Wata Farfesa ko Farfesa.
Eh, duk dai. Wannan kuma sunaye ne kuma da suka ƙirƙiro su.
A matsayin cewa wato ya riga ya laƙanci abin, ya zama gwani a cikin lamarin.
Yawa, ya ƙure. Yawa, to wannan shine aikin hankali a fil jumla. Kuma gaskiya bit tafsil ɗin ma. Wannan shine aikin hankali. Kuma wannan to hanyoyin da hankali yake bi wurin warware abubuwan da suke murakkabai ne, abubuwan da suke nazari ne. Na farko hanyoyin da yake bi su wajen gane su ɗin tukunna, da ya gane ita ce hadafinsa. Zai gane su sawa'an a wurin ganowar ko kuma a wurin in sarƙaƙƙu ne a wurin da zai warware su, sai gano su. Ƙarshe su zama a wurinsa badihi. Na farko shine abin da ake kiransa tasawur. Kuma gaskiya na biyun ma dalilinsa shine na farkon.
To.
Yawwa. Da tasdiq shine ya gamsu da abin da ya gano ɗin cewa haka yake. Saboda wani lokacin zai iya ganowa irin ganowa ta farko ɗin nan, ya masa kallon ganin farko ɗin nan haka. Sai ya ɗauka dai kamar abin ya warware a wurinsa, amma bai gama warware ba. To dole haka ya bi shi daki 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 ya warware shi. Wannan sarƙaƙa ɗin ya warware ta, wannan ƙulli ɗin ya sunce shi. Haka ba wannan sarƙaƙiyar ya warware ta. In ya warware abun ya zamanto warware an ji Hausa ko? To nan ne za a ce ya yi tasdiq. Kuma kaga kenan tasdiq ɗin shi ma
Wata rutuba ce da ke manne da wannan Tasawur ɗin.
wata rutuba ce ta tasawur. Yawwa.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, to wannan. To aikin hankali shine wannan. Aikin hankali shine masu wannan fannin suka zo suka zauna. Mutumin farko wanda ya zo aka dai samu rubutunsa akan wannan fanni ɗin, wa illa tun da Allah ya yi annabi Adam zuwa har su haƙowa har zuwa ko har zuwa mutum na ƙarshe, dukkan ɗabi'a ɗaya ce. Ɗabi'a tunani a wurin su ɗaya ce. Kuma ba mamaki da yawa daga mutanen da suke baya sun yi bayani akan ɗabi'a ɗin. Amma dai wanda a cikin mu a zamaninmu na yanzu wanda muka samu wanda ya zauna ya yi bahasi akan wannan, ya rubuta akan wannan, shine Aristo. Ko da ke kafin shi akwai malaminsa wanda shi ya yi shi a aiwace ne, Socrates. Socrates ya yi shi a aiwace ne, ya tafi ya tafi, amma shi kuma ya zo ya zauna sai ya rubuta shi. Da ta ga bambancin ko da kai ka ƙirƙiro wani, ka gano ba ka ƙirƙiro ba gaskiya, ka gano wani fanni na mutum, na ɗabi'ar mutum, ka gano ko kuma ka gano ta ɗabi'a ta waje, in dai baka rubuta ta ba, abin da ake ce masa tadwin, in dai baka rubuta ta ba a rubuce, ka nuna ta, ka warware ta a rubuce, ka nuna ta, kai wannan tasbit ɗin, kai wannan rinin, in Hausa, in wannan Hausa ta yi, kai wannan rinin ka zaunar da ita, to ba za a danganta maka da wannan, ba za a danganta maka wannan ganowar ba.
Ƙwarai.
Sai dai in ɗalibin ka ya zo ya zauna shi ya rubuta wannan, sai ce amma ni kuma dalilin da ya sa wannan abin ya min sauƙi na gane shi, na warware shi, na rubuta shi, shine malami na wane misali. Shi ya bani asalin ginshiƙin karatun, shi warware min asalin matsalar ɗin misali. Kuma akwai wannan, akwai wannan. Amma sai kuma a san ɗalibin ba za a san malamin ba.
A tsarin karatu sai ka ga
To a irin abun wannan ta faru tsakanin shi wannan Aristo da ya rubuta ƙanun ɗin Arganun, ana ce masa Arganun, wato ya rubuta ɗabi'ar da hankali take aiki a kanta, dokar, ƙa'idar, ƙa'idodi na suna doka ai, ƙa'idodin da hankali yake bi yana aiki, ƙa'idar da yake bi yana aiki, yanda yake aiki.
Ƙwarai.
Shi zuwa zama ya zauna ya tsaya ya tunani, ya ga to shi wannan tunanin nawa yake aiki. Nan a matsayin ni wani juz'i ne na nau'i, to haka in na gane yadda ƙwaƙwalwa take aiki, to duk wanda suke nau'i na ne su ma haka suke. Tunda nau'i shi abu ɗaya ne.
Hatta wannan tasnif na nau'i da jinsi da sauransu, hatta an ce bambanta da karkasa dabbobi da kowace dabba, don me zan sata a cikin wannan suna din saboda tana da ɗabi'a wanda take tarayya da ita a wajen da yar uwarta. Don me zan kira wannan nau'i din kaza, don me zan kira saboda ga ɗabi'a da ta haɗa su, su ma wancan ga ɗabi'ar ta haɗa su. Hatta wannan tasnif din na ilmul haiwan an ci shi yayi shi. Shi ne zauna ya iya gane mana cewa ga dabbobi na ruwa, ga na bayan ƙasa, ga wannan za a ce musu saba'iyya saboda suna da wannan haƙurin wanda yake na na kaifin na mai ɗan kaifi dogayen nan ba na kifa.
Ɗan kaifin nan dogayen nan. Kamar su damisa kenan.
Kamar su damusa da shauransu wanda suke da faratuna kuma da wanda suke da ƙaho wanda ba su da wannan fiƙa ɗin, haƙorin wannan fiƙa ɗin, mai fiƙa ɗin nan ba su da shi.
Fiƙa haƙorin, fiƙa ƙwarai kuwa.
Kuma har ya gano ma wanda suke da gadon baya, kuma ya ga wanda ba su da wannan silsila ta gadon baya ɗin, faƙariya walla faƙariya ɗin, wanda ba su da gadon baya kamar wasu nau'in kifaye da ba su da wannan, wasu nau'in abubuwan cikin ruwa wanda ba su da ƙashi su kuma gaba ɗaya ma ƙashi ba su da faƙariya walla faƙariya a wancan. To dai irin wani abubuwan duka shi an ce shi duka wannan shi ya fara wannan abubuwa ɗin, wannan abin da tasnifin haiwan ɗin. So haka to abin da aka samu wanda ya rubutu akan wannan fannin gaskiya shine wannan. Sai kuma wanda suka biyo bayansa, Aristotle kenan da turanci ba.
Wato Aristotle kenan ko?
So wanda suka biyo bayansa irin su Aflatin, ko shi Aflaton ɗin kansa, Aflaton da Aflatin da kuma irin su Porphyrius da sauransu, ga su ba fannin mu ne mu shiga cikin, amma da duk sun taimaka wurin abin da shi ya yi ta'asisin sa na wannan ƙa'ida ɗin wanda ya kira shi daga baya ilmul mantiq a larabci, logic kenan ko a turanci.
Aflaton. Ba fanni ne, haka ne.
So sun taimaka su ma wurin wannan. So sai daga baya kuma malaman musulmi su ma suka zo. Kamar za mu iya fara mu ce tun daga Ibn Rushd wanda ya tarjama littattafan shi Latin ɗin na Aristo ɗin, ko da ke ana cewa wani Ibn Maimun ne fara tarjama ɗin da sauransu.
Su Latini ɗin daga
To amma dai ala kulli halin irin su Ibn Rushd a Andalus suka zo suka mai da shi da larabci kuma suka zaunar da shi kuma suka gane suka sake bayyana shi yadda shi malamin sa na farko ya bayyana. To har mu zo irin kansu Ibn Sina. To su hakikan Ibn Sina abubuwan da ya yi shi da irin su Farabi. Su abin da suka yi sun zo sun yi tankaɗa da rereya ne ma. Ba su karɓi abin kawai yadda yake hakan nan ba. Lokacin da ƙa'ida ce ta hankali. Ƙa'ida ta hankali mu kuma ba taƙlidi ake ita ba. Ba taƙlidi. Misali ɗabi'a ce wanda ni ina kanta kai kana kanta.
Kawai ganewa ake.
Yawwa.
Kashf ne misali in ta shige mutum duhu.
Yawwa. Muhimmi a nan wurin ra'ayi ne?
Ba ra'ayi ba ne.
Ɗabi'a ra'ayi ce?
A'a. Wani abu ne ginanne samamme.
Haka Allah ya yi shi.
Illa aka zai iya shigarwa mutum duhu saboda gafala ko wani abu to sai
Wa saboda gafala. Ko kuma ya ni inda na yi bincike a kowane abu da ban yi lihazinsa ba. Akwai wani ɓangaren da ni hankali bai tafi da yawa kan wannan ba. Sai na zo haka a dunkule na wuce shi. Shi ɗin ban wannan zawiya ɗin, wannan rukuni ɗin, wannan ƙullin ban warware shi ba. Kawai sai na yi gaba misali na ba da shi a dunkule.
Kaga dai an dawo kan gafala ɗin kenan.
Yawwa. Shine ai gafala ko rabin intibaha ko kuma rashin ba da muhimmanci. Sai in wuce wani wurin. Wani daga bashi kuma sai zo sai ce ai malam wani, to Allah ya saka mai da alheri amma dan wannan wurin ya tsallake shi.
Bari a cika same waɗannan
Yawwa, ya tsallake shi bai tsaya yawa bai kan bai tsaya ya buɗe nan wurin ba.
faƙarat ɗin da bai kammala su ba.
Bari ni wannan wurin in buɗe shi, in buɗe shi. Shine sharhi ko in sake buɗe shi, in sake bayyana shi.
Ƙwarai. A ƙara bayyana shi.
A ƙarshe bayyana shi. To Ibn Sina abin da ya yi shine a nan gurin gaskiya bai kawai ɗauki abin da malaminsa ɗin ya gano kaɗai ba. Ya ɗauko shi, ya kalle shi. In akwai wani wurin da ya ci masa gyara ma ya ci masa gyara. Akwai wurin da ya faɗaɗa ma ya faɗaɗa. Hakikatan. Kamar yadda misali Porphyrius Asuri. Porphyrius da ya zo ya ga cewa Aristo ya yi magana kan fahimta tasawur, ya yi magana kan tasdiq. To sai tafi kan tasdiq saboda tasdiq wurin da ake kafa dalili da hujja ne.
Haka yake.
Da kuma a wannan lokacin a ita Greek a can ita Roma garin musu ne.
Greek.
Yawa garin suna da lauyoyi, suna da wannan fanni na lauya.
Kuma shine kamar sana'ar da ta yi zama Ya samu ta zama ta koli.
Ta samu karɓuwa. Harkar Law.
Yawa, hatta in zaka zama dan majalisa ko zaka samu wata makami a daula, dole ka zamanto ƙwararre ne a wannan fanni din na magana da law. To fannin kanun da muhammad kenan. To sai ya ga cewa ya yi tarkizi akan wannan tasdiq din a wannan fanni din. Amma a nan a tasawur akwai wasu ka'idodi ana kamar wanda kace kulliyatul khamsa ɗin nan. Sai ya ga cewa shi bai tsaya ya yi tarkizi a kansu ba, shi ne sai zo ya tsaya ya fitar da su shi kuma. Sai aka danganta masa shi wannan kulliyatu, ana kulliyatul khamsa din, aka danganta masa wannan fannin da ya ce wani ya lalle ya zo ya taimaka sosai wajen wannan bayanan. Ala kulli halin, to daga baya su ma irin su Farabi, shi ma ya zo ya nasa taimakawa din. Ƙarshe dai har irin su Mir Damad, shi ma ya zo ya yi nasa abin da ya da faɗaɗawa da buɗawa da shauransu, da sake bayyana wasu ɓangarka da sauransu. Har dai wannan karatu ɗin ya zamanto cikakke a hannun musulmi, duk da an samu wasu ɓangaren musulmi sun yaƙi wannan fanni ɗin. Duk da shi wannan fanni ɗin kuma wani ikon Allah ba shi da alaƙa da aƙida. To amma da yake in wani lokacin ana yayin abu, to komai sai a ƙoƙarin danganta shi da wannan ɗin. Wani zai maka ce to za a ce mantiq ba shi da alaƙa da aƙida. Wani zai yi wani tambaya ɗin. Zan baka misali ne, ban ce maka amsa ce ba. Likitanci iya da alaƙa da aƙida?
Cikin sauƙi mutum zai gano wannan, cewa harkar neman lafiya da sanin lafiyar da magance ta.
Aha, sanin lafiya Da magance ta.
Ba shi da wata alaƙa da
Sanin yadda jikin mutum yake aiki da kuma a cikin wannan aikin da yake ina yake samun matsala, wani shi rashin lafiya. In kuma ya samu wannan matsalar, wacce hanya za a bi a warware wannan matsalar din?
Warware wannan matsala.
Wannan shine mantiq. Wannan iya da alaƙa da aƙida?
Wato kenan dai mantiq likitanci ne. Bambancin su, likitanci wanda muka sani na jiki ne.
Na jiki ne.
Likitanci na mantiq kuma na hankali ne.
Na hankali. Wassalam.
Shi kuma mutum dama murakkab ne tsakanin jiki da hankali.
Murakkab ne. Da hankali. Wassalam. To amma sai aka dinga takkace na ce, aka dinga ta ja in ja.
Saboda wasu lokutan zaka ga samu cewa al'ummar mu, sai ka ga hatta malamai wasu lokutan ma lil'asaf sai ka ga suna rigima akan abin da da gaske ba su san shi ba.
Malamai sosai. Sosai ba kuwa.
Sai ta tada jijiyoyin waya akan abin da ba su san shi ba. Kuma har abin yana ta maimaituwa yanzu haka a zamani, abubuwa daban-daban.
Abin da abin da sai da ya kai da kafirtarwa, zindiki ne, kafiri ne wanda yake wannan karatu din, wanda yake wannan karatu din kaza ne. Ina zindiki a nan wurin, ina kafiri a nan wurin?
Kwata-kwata an saki hanya.
An saki hanya, ba ta da alaƙa. A'a, ai saboda in yi wannan karatu din yakan kai shi ya kafircewa wasu abubuwa na aƙida, ko kuma zai kai shi ya ƙi karɓan wasu abubuwa na wahayi da addini da fiqhu da tauhid da wane ne. Sai ma abin da baya sai bayyana ba akasin haka ne ma sosai. Wanda ya zaunar da tunaninsa ya fi ka kyakkyawar aƙida, ya fi kyakkyawan tauhidi, ya fi ka fahimtar addini din da kyau din ma.
Shakka babu. Wanda ya fahimci hankalinsa za a haɗa shi da wanda bai fahimci hankalinsa ba.
Sannan kuma a ilmar aqida din, a ilmar addini din, a ilmar wahayi din, ya zo cewa sanin kai a gaba yake akan kowanne sani.
Kamar yadda suke yawan faɗin cewa ta'rifuni qabla an ta'buduni, ko i'rifuni, afwan, i'rifuni.
Akwai addini din. A ma'rifatun nafs ne ma, ba ma ma'rifatullah ba.
Wai, okay, kafin ma yanzu ni na yi tsallake.
Ka tsallake ne ma.
kamar yadda na saba.
Eh, sai ka tsallake ne ma.
Tuba nake.
Ba da wasu da wannan ma'rifatun nafs ne. A cikin koyarwar addinin ma, a'la al-ma'arif wa anfa al-ma'arif ma'rifatun nafs. Sanin kai muqaddam ne hatta akan sanin addini, hatta akan tauhidi din. Tunda waye yake tauhidin? Kai ne. To kanka ba san kanka ba.
Walantana ka kiyaye tauhidi.
Balanta da ka san tauhidi din. Wani ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ma yake nuna cewa taɓewar ɗan adam ne, taɓewar mutum ne wanda ya manta Allah, ya ƙi tunawa da Allah, cewa fa nasullah fa ansahum Anfusahum.
anfusahum. Eh, ƙwarai kuwa.
Nasullaha fa ansahum, Nasullaha fa ansahum anfusahum.
Nasullaha kai ko? Nasullaha fa ansahum anfusuhum.
Aha.
Ka gani?
Nasullaha fa nasiyahum. Amma ina ga akwai waccan wadda akwai wadda take magana akan fa ansahum anfusahum.
Ka san akwai ayoyin ne, akwai anfusuhum din yau akwai wannan. To kaga in ka manta kanka, hatta tauhidin naka da kake gadara da shi, in baka san kanka ba, to shikenan shi ba san shi ba.
Ina ganin to bari mu je hutu, in muka so in muka dawo sai a ɗora.
Insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za ku dakace mu, za mu je hutu, idan muka dawo dakta zai ɗora mana. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, hanzu dai ba ku gushe ba, kuna tare da mu a cikin wannan shiri Ma'aunin Hankali. Alhamdulillah, kuma dakta ya mana bahasi dangane da abin da ya shafi wato aikin hankali ɗin, inda har yanzu dai ba mu gushe ba ana ta ɗan ƙoƙarin yi mana shimfiɗa domin ya zama in muka shiga cikin bahasi ɗin muna tare da masu kallon masu girma, ba mu yi musu nisa ba, ballantana ya zama ana cewa to ai ni ban san ina aka sa gaba ba. Muna godiya da kuka kasance ku tare da mu. Dakta, na dawo gare ku, kuna ba da misali da cewa ta kai ga farkon wato wanda suka fara rubuta shi bahasi ɗin nan, su irin su Aristotle, sai da ta kai da ya shigo cikin duniyar musulmi sai wasu ya zama suna faɗa da abin.
Na'am. Na'am. Sosai. Sosai ma kuwa.
Alhalin kuma kusan abu ne wanda yake ma bai ma da alaƙa da aƙida.
Sosai. Ai faɗan ma bai ƙare ba. Hakikatan faɗan ma bai ƙare ba, har yanzu wasu suna nan suna kan wannan. Saboda akwai wanda suke ganin, akwai wanda suka kalli abun ta fuskar cewa wannan karatu ɗin hatsari ne ga aƙida. Akwai wanda suka ɗauke shi haka cewa hatsari ne ga aƙida, saboda haka gaskiya kamata a yaƙe shi saboda yana karo da aƙidu na wahayi da abin da aka yi imani da shi a aƙida. Ko kuma suna ga cewa ana gabatar da hukuncin hankali na taƙdimin hukuncin hankali akan hukuncin shari'a. To kaga kenan ana son a rushe shari'a ne kenan.
Suka yi masa gurguwar fahimta, gurguwar kallo haka ko gurgun kallo.
Yawwa. Masu kyakkyawan niyya haka suke ganin abu. Duk abin da yake ana ƙaddamar da shi akan addini da shari'a, to su ba su ga ya dace ba wannan gaskiya. Suna ga shari'a da addini ita ce muƙaddama akan duk wani hukunci, hatta na hankalin ɗin. Shi ne ma suka samar da kansu aƙidun da suka nuna cewa shi ai sanin ma hankali ma ba daidai ma da shari'a.
A ce shari'a saɓanin hankali.
Saɓanin hankali. Sannan kuma wannan karatu ɗin ma yakan kai ga kafirci ne gaskiya. Ba ya ƙara ƙarfin imani, yakan ƙara ƙarfin rashin imani ne. Wasu kuma wannan masu kyakkyawan niyya kenan, amma wasu gaskiya ba kyakkyawan niyya ce da su ba. Wasu suna ga cewa, kuma mafi yawancinsu gaskiya wasu irin wannan masu aikin jabu ɗin, su hanya mai sauƙi wurin yin bogi da shigar da wasu wani ra'ayi da ba shi da alaƙa ma gaskiya da aƙida, ba shi da alaƙa da addini, zunzurutun kawai son rai ne. Sai ga kawai wannan hanya ɗin, kada a bi hanyar hankali. Saboda ita hanyar hankali da wannan sharɗin guda uku na mizani ba ta ba da dama
A yi me?
a yi cuwa-cuwa, ji Bahaushe, a yi muna-muna, babu dama nan wurin. Nan wurin ai mizani ne ko?
Eh.
Da wani sharɗin guda uku da muka ce ko?
Ƙwarai sosai.
Ma'asumi,
Ya zama ma'asumi, ya zama ya zama bayyananne.
ya zama ba san rai a cikinsa, shine maudu'i, kuma ya zama bayyananne. An ka ce wannan da wannan sharɗan guda uku za ka karɓi addini, ya ka gani? Mai son shigar da wani ra'ayin shi na san rai, mai son shigar da sarauta, mai son shigar da kasuwa, ko ba yi ba? Ana cikin yi ma, ko ba ka ba?
Ana cikin yi.
Aha. Kasuwanci da addini ko ba a yi?
Ana yi.
Sai da magani da addini ko ana yi ko ba a yi? Sai da laƙani ana yi ko ba a yi?
Sosai ma kuwa. Tunda an ce wa mutane shari'a saɓanin hankali, kaga sai a ce musu yadda aka dama kenan.
Komi, hatta ko wani malamin da yake cewa komi in kana so ya shiga cikin al'umma, sa masa rigar addini.
Wato lulluɓe shi.
Lulluɓe shi, sai lulluɓe ya shiga. In kana son kai kanka ka samu shiga wajen wasu al'umma ɗin, ka shiga musu rigar addini, ka zama kai muƙaddasi ne.
In ka zama muƙaddasi ne yanzu a karɓe ka, ai malam ne, ai wannan ne, ai waliyi ne, kaza, shikenan sai ka samu karɓuwa sauƙi. Amma in za ka zo da ƙa'idar karatu ta ilimin likitanci ko ta injiniyarin ko ta mekanikanci ko kuma ta menene ma dai, wannan in ka zo, ko kuma hatta ma ta ƙira ko sassaƙa ko ɗinki, in za ka zo da wannan za ka iya zuwa ka yi boge da wannan.
Dole ka zo da ita yadda take a kan ma'auninta.
Saboda ba ta karɓan wannan sarran naka ai, ko tana karɓa? Amma addini za ka iya cewa a nan gurin haka Allah yake nufi, ba yanda kuka fahimta ba ne ba. In ga wani ya ce ma a'a ga yanda Allah, kai ka zo ka ce ga yanda Allah yake nufi, wani sai ya tsallako ya ce a'a kai ne fahimtar ka ba daidai ba, mu baka wa da ayar fahimta mai kyau ba, ga abin da ayar take nufi. Sai ta ja in ja, kowa sai yawa, sai ta karo.
Sai a ta samun karo.
Saboda me? Saboda babu mizani da zai auna cewa wannan fahimtar taka ita ce daidai ko kuma ta wannan fahimtar ta ita ce daidai.
Ta yadda za ka samu ayar da wani ya tabbatar da wanda ya kalmar shahada musulmi ne, wani ita zai ja kuma ya kafarta sauran.
Sosai ma kuwa.
Kuma shi a wajen shi ya sun kafarta.
Ta zauna saboda ga suna kawo ayoyin da suka sauko akan mushrikan Makka. Ayoyin da suka sauko akan mushrikan Makka suna yanzu ga sun zo suna damɓara musulmi su.
Na haka maimakon a yi magana da shi ma'aunin hankali sai ya zama an koma gefe an sa san rai.
San rai. San rai. Sai a yi ma'aunin san rai.
Shi kenan.
Sai zama ma'aunin shi ne san rai.
Kuma an riga an gina da yawan mutane watakila akan hakan sai su ji abin kawai ya musu daidai.
Ah, tunda
Sai 'yan ƙwarorin za su ga a kai wannan abin fa gaskiya ba haka yake.
ai an hana su su yi tunanin ma tukunna, balantana ma su ji ya daidai ko bai daidai ba. Wannan abin da gado ya kawo musu din, abin da aka gadar musu shi ta hanyar gado kawai haka yake.
Gadon nan ko da ba daga iyaye ba ne, a'a kawai bi'a sun tashi sun gani.
Ah, gadon malaman su ne, ba gado shi dole sai daga iyayenka?
A wai dan abin ya ƙara bayyana ba wai sai
Eh, gadon malamai na, malaman mazhabata, malaman ɓangare na, malaman addinin mu, malaman kaza shikenan.
magabata waye da su.
Malaman kabilar mu, malaman al'ummar mu shikenan.
Malaman da ake yayi.
Duk akwai mizani wajen karɓan wannan? A'a, gado ne kawai. Ko da su addinin na asali da annaba suka zo da shi, me suke fama da shi? Me suke fama da shi wajen mutane? Da suka zo musu da suka ce kai wannan abun sabon abu ne, ba shi cikin cikin gadon iyaye da kakanni, babu shi.
Inna wajadna aba'ana.
Mu ba mu gan shi cikin gadon iyaye ba. Wannan wani abu ne sabo, wannan bid'a ce. To da aka yanzu da ba to in iyayen na kansu ba kan daidai suke ba fa. Ma'ana babu wani mi'yari, ba wani mizani da ake amfani da shi a wurin wannan wurin. Sannan ka duba ka gani Dr. Jamil.
Almajirin Dakta.
Komi a zamanin yanzu, to ma'ana komi ana wurin nufin kowace sana'a ko kuma kowanne fannin karatu iya da mizani. Abin da za a auna wannan karatun a kan shi a ga cewa karatun ya yi ko bai yi ba, wannan ra'ayin ya yi ko bai yi ba, wannan sana'ar ta yi zama standard, akwai abin da ake aunawa, wannan abin da aka sana'anta din shi, wannan alatu din ta yi daidai ko ba ta yi ba. Komi iya da ma'auni, komi iya da ƙa'ida, hatta magana, tunda ana da nahu ko?
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, hatta magana ana da ƙa'idarta. Sai addini.
Shi aka raina.
Sai shi ne kawai ba masa ƙa'ida ba.
An ƙi yadda aka karɓi ƙa'idar dai.
Yawwa, na gode. Na gode, Dakta. Kaga kenan komi, misali yanzu haka likitoci ba za ka zo ka musu shishigi kawai ba haka nan.
Ba a yi musu hawan ƙawara.
A ba ka baka isa ba. Da ka zo ka ce a wannan maganin bai yi ba, wannan cutar ba haka take ba, ta ya? To bisa wace ƙa'ida?
Mutum ma bai ma da jara'a da zai.
Bisa bisa wajen bincike da kai, ina binciken da kai. Kawo binciken da kai. Ƙa'idar ai shine bincike, tajriba, jarrabawa. To ina jarraba da kai? Na gwajin da kai.
Me ka sani akan wannan da kake magana akai?
Eh, na gwajin ma da kai, da wacce na'ura kai gwajin? Kuma kowanne fanni, ko injiniya ka shiga musu gonansu, sun ce maka bisa wanne tsarin ne, bisa wani ƙa'ida ne.
Da sun jeho maka tambaya ɗaya biyu za su gane cewa wannan sojan gona ne.
Saboda baka isa ka shiga musu shige kai ko bakanike ne ka same shi na aikinsa. Kai kuma manomi ne ka zo ka ce mashi abu wannan pistol din ba haka ake sa shi ba. Wannan din ya ce maka ana aikin kayi shi ne? So kayi shi ne? Bakanike ne kai?
In kuma bakanike ne, bisa wace ƙa'idan ne, a wani injin ne, a ina ha gwada yawa,
Mota nawa injin mota nawa ka taɓa buɗawa?
bisa wace ƙa'idan ne ka san haka? Tunda komai iya da ƙa'ida, iya da catalog. Wannan ga yadda aka ƙera shi, ga mustawa ɗinsa, ga label ɗinsa, komai iya da ƙa'ida. Bisa wace ƙa'ida ke wannan magana taka? Kuma kowace sana'a wannan zamanin ba ka isa ba ka je ka yi shi ba, saboda tana da ƙa'ida. Amma mutum ya zo ya ɗan naɗa tsumma, shi kenan, shi wakilin Allah ne. Akwai su.
Ya tabbatar da jama'a.
To shi wakilin Allah ne, shi ne kaɗai yake fahimtar abin da Allah ya faɗa. Ku duk sauran baka fahimta. Sai da ka dole tunda kuma baka fahimta kuma shi ke fahimta, to dole shi za ku bi. Sai zama haka kuna bin sa, shi ba Allah ɗin ba, amma da sunan Allah. So ko wanda suka zo su a fannin addini, musamman ma da gaske a fannin addini, hatta na Kirista, addini na Kirista ko na Yahudawa da wasu ba'adin musulmi, ba duka musulmi ba, da wasu ba'adin musulmi, dukkansu da suka ga cewa aƙidun da suka ginu a kai suka gada, kuma wasu malamansu na ba suka yi wasa da wannan addini ɗin, suka sa sarrai a ciki, to ƙa'idar hankali ta zo ba ta karɓi wannan sirrin ba. Sai ga gaskiya bai zauna ba, bai yi ba. Kamar cewa wannan uku ɗaya ne na aƙidar uku ɗaya ne ɗin nan.
Trinity.
Tathlith. To sai suka ce to ai aka ce za a sa ƙa'idar wannan hankali ɗin, to haka za ta rushe mana kuma fa.
Saboda ba a taɓa yin uku
Su zama ɗaya ba, ɗaya ya zama uku ba.
Ƙwarai kuwa.
Kuma a ce duka ɗaya ne. Ko haka ba? Sai su ga cewa gaskiya na abin bai yi ba. A bisa ƙa'idar hankali an haɗa akwai da babu.
Ba karɓaɓɓe ba ne ba.
Wannan ba zai yiwu ba. An ce a'a, to kaga wannan karatun yana kawo matsala ga aƙida.
A ce abu uku ne kuma musawi wahid, kaga ai.
Uku a cikin ɗaya, ɗaya a cikin uku, wannan ba zai yiwu ba. Ko uku ta zama uku ko ɗaya ta zama ɗaya, ba zai yiwu ba, duka su zama su abu ɗaya ba, da wanda ba zai yiwu.
Uku ba ta zama ɗaya ba.
Ya ta ina?
Hakan nan ɗaya ba ta zama uku, sai dai dole a tsaya akan kowa ya zauna gurinsa.
A shi ne. Kowa ya zauna a wurinsa. In ka kawo uku ka kore ɗaya. An ka kawo ɗaya ka kore uku.
Ka kore uku. Amma ba sa haɗuwa.
Ba sa kuma naqidan ne.
Don haka in ya zama a hankalce haka ɗin ne ba za su haɗu ba, kuma haka tabbas ɗin ne, sai a ce to eh, sai a ce to a kowace aƙida misali ne ƙwarai.
Wannan mun kashi misali ne. To a kuma cikin kowace aƙida ko cikin kowanne addini ko cikin kowace mazhaba za mu iya kawo irin wannan. To su masu ikhlasi sai ga abin zai kawo musu matsala. Su kuma masu bogi sai ga cewa za a rufe musu kasuwa. Ko gaskiya? Saboda haka sai suka yaƙi abun. Duka biyun. Masu ikhlasi mu muna musu uzuri saboda su a rashin fahimta ne, ba wai baɗili ba ne ba. Amma wa'ancan su yan 419 ne. To wannan ya kawo irin wannan. So kuma akwai na uku wanda su masu wannan karatun, su kuma amma mun fi ma ba su uzuri sosai. Su kuma ba su da kaifin ƙwaƙwalwa ne, ba su da ƙarfin ƙwaƙwalwa ne su kuma. Abun ya musu nauyi a fahimta. Ma'ana suna da ɗan daƙiƙanci. Ko ba gaskiya ba? Su kuma wahalar abun ko kuma ganin wahalar abun ba wahala ba ne da shi. Ganin wahalar su da ba su iya tsaya su
Su dandaki karatun.
fahimce shi ya musu nauyi, kawai suka watsar da shi. Na shi ba shi da ma shi, kamar wani karin magana da na ji Hausa suna cewa ko makaho da aka ce mashi ga ido
In ce tafi, in ce menene wari yake ko mene?
tsami, ya tsami ko tsami ko wari ta ko wari yake ko irin wannan magana da ta karin magana. Suka ce abu ba za su iya mashi ba, kawai suka ce kawai ba ma daidai ba ne ba. Kuskure ne ma, kafirci ne ma, zandiƙanci ne ma. Shikenan sun hutar da kansu. To su wannan mu wannan mai sauƙi ne, wasu wannan masu sauƙi ne tun shi ya gaza ne. To wani kuma shi kuma ya da ƙarfin da zai iya fahimta ɗin. So haka dalilan da ya sa aka samu faɗa da shi. To amma da muka dawo kan karatunmu shine ba shi da alaƙa da wannan fanni ɗin. Kuma duk wata aƙida ma da ake so mutum ke so ya ɗauke ta, gaskiya in bai ɗauke ta ba bisa ƙa'idar hankali ba, to kawai dai yana abinsa ne kawai na sarrai. In babu mizanin da zai tabbatar masa gaskiyar wannan aƙida ɗin da ingancinta, kuma babu, kuma Allah bai yi shi ba, babu shi sai wannan hankali ɗin. Shine manatu taklif, shine mahallin taklif. Kuma Allah bai sauko da addini ga mahaukata ba, ko kuma ga wanda Lusarai ne, ba sa son yin amfani da tunaninsu. To akwai su wanda shi ganda ne kawai, shi kawai baya so ya wahalar da ƙwaƙwalwarsa ko kaɗan. Saboda haka ya haƙura wani ya masa wannan tunani ɗin. Tunda akwai malam wane ne, to shikenan.
To alhali shi kuma akwai ɓangaren da baya buƙatar ka jira sai wani ya maka, kai ne za ka gano.
Aslan Ilmat tauhid ɗin da suke ta yawan surutai a kansa. Ilmat tauhid ittifaqan da su ɗin da kowa wane ne ma sun san ba a taƙlidi a shi. Babu taƙlidi a ilmin tauhid.
Kamar ya kenan?
Yau tunda alhalin manzo wasu suna yin wannan. Ma'ana ba ka zuwa a ce wannan ilimin tauhidin Allah Ubangiji ne. Ƙa'idarsa shi ba a taƙlidi, ma'ana ba a gadarsa ka ɗauke shi bisa gadon fahimtar iyayenka da kakanninka.
Wato kamar a ce ba na cewa don tun da wane ya ce kaza haka ɗin ne.
Tun da iyayena suna yi shi kenan, ni ma zan yanda suke yi. Zai zama daidai yake da aƙidar gumaka kenan, bauta gumaka. Tun da aka da me dalilin ku na bauta wannan gumakan, suka sace iyayenmu da kakanninmu muka samu suna yi. Haka muka samu iyayenmu da suna yi, mu sai muke yi bisa ƙa'idar da su suna yi. A ilmin tauhid sahih na duka a cikin musulunci ga duk mazahib. Ilm ne zati, ba ilim ne taqlidi ba, ma'ana ba ka yin sa saboda babanka yayi ko malamin ka yayi ko kuma ko kuma kabilar ka ta yi ko kuma a'a.
In ma kuma mutum ya kuskure yana yi to ya gyara, ko?
Dole kai da kanka ne za ka fahimta cewa Allah ɗaya ne
Ka fahimta ko za ka fahimta. Kuma ya cancanci a bauta masa.
kuma Allah maboyi ne, ya san kuma shi ya cancanci abota masa bisa ƙa'ida ta wace ƙa'ida ɗin, ƙa'idar hankali ɗin da suke yaƙarsa, bisa ƙa'idar hankalinka.
In ya so sauran abubuwa.
Mata a wajen tauhid ba a zuwa karanta maka aya da farko ko riwaya. Zama za a yi da kai a ce to in aka ce babu Allah to ya zai wannan yayu? In aka ce Allah ba ɗaya ba ne ba, ya za a yi nizamin sammai da ƙasai su zauna? Na'am, Qur'ani zai iya maka ishada, zai maka ishara, riwayoyi za su maka ishara akan wannan ƙa'idar, amma asalin ƙa'idar ta hankali ce.
Mataki na biyu ne wannan marhala tasawurin abun.
Fahimtarsa da kuma gamsuwarsa, gamsuwa da wannan fahimta ɗin shine matakinka na farko kafin wata aya da riwaya.
Duk daga hankali.
Aya ce in ta zo saboda ka tabbatar cewa ma aya ce, ka tabbatar cewa wannan riwaya ma riwaya ta faɗin masumi ne, faɗin manzo ne sallallahu alaihi wa alihi, dole ta zauna bisa wannan ƙa'idar ta hankali ɗin tukuna. Ka cewa bata saba wannan ƙa'idar ba.
Wannan ƙa'idar da ka isa gare ta.
Yawwa, wanda kan Allah ya maka ita automatically kana ta tare da kai cewa akwai da babu ba abu ɗaya ba ne ba.
Naka sai ka ga in nassi ya zo sai ka ga ya ɗoru a kan wannan ƙa'ida.
Yawwa, ya zauna shikenan, saba ba.
Ba za ka ga sun yi karo ba.
Kuma Qur'ani ya yi nuni ga irin cewa ko da wasu daga cikin nasara masu mutanen kirki daga cikin nasara, ya ce suna jin Alƙur'ani sai kawai ga sun kama hawaye, sai kawai hawaye sun zuba daga idanunsu saboda sun ji abin da yake daidai ne. Haga Abraha, Ja'far Tayyar da ya zo da muhajirin farko, ya ce karanta min daga cikin abin da kuka ce annabinku ne ya kawo muku cewa wahayi ne. Sai ce ya ce kaza kaza akan ko da akan annabi ya ce kaza, mu daina kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. Sai iya ji iya shauraron sai ya daidai da koyarwar addini, ya daidai da koyarwar addini. Hatta shi wancan shi munafikin sai ce to ai suna faɗin magana akan annabi Isa da mahaifiyarsa, suna faɗin abin da ya saba wa aqidar ku. Saboda ya kafita ya ga cewa ya fara gamsuwa, ganin sai kawai yana hawaye, alama cewa ya gamsu cewa wannan addini ne abin da su Ja'far Tayyar suka zo da shi.
Ya fara yana hawaye, alama ya tuna Allah. Ya koma kan fitira ɗin shi.
Sai ya ce to ai suna kaza saboda ya gurɓata wannan.
Gurɓata.
Sai ce to faɗa min abin da littafin ku yake maka akan annabi Isa.
Littafin ku ya faɗa akan Isa alaihi salam.
Sai ce zai zana mishi. Nan ma dai sai ya ga kawai ya gamsu. Shine sai ya ja layi haka ya ce da abin da addinin ku zo da shi da abin da muke akan sa na addini ɗaya ne. Kaga ya amfani da hankalinsa duk da ma yayi muƙayasa da abin da yake a wurinsa. To amma sai ya ce wannan addini ne, wannan koyarwa addini ne. To irin haka shi hankali haka yake. In addinin kansa da farko zo baka da wani misalin sa, to kamata kana da ka'ida da mizanin da zaka ce lalle wannan haka ne. Yasa Allah yake ce a fillahi shakkun, bisa wani wahayi da aka maka da sabiki wanda ya gabata, ko kuma bisa fitrar kace, fitrat Allah lati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqillah. So ala kulli halin mun fita daga cikin bahasin namu.
Ba mu fita ba in ji ne. Saboda duk abin da zai ƙara taimaka a fito da karatun yana cikin karatun.
Karatu ɗin.
To insha Allah, ala kulli halin wannan shine wasu dalilin rashin fahimta din. To amma muhim da mun zo kan wanda na farko wanda ya kawo wannan karatu din, wanda ya rubuta shi akalla mu gan shi a rubuce a wurinsa. Su ne wannan mun da muka ambace su, kuma ba san su muke yi ba. Ala kulli halin malaman musulmi su suka zo suka tarbi abin da ƙarshe, suka ƙara faɗaɗa shi, suka ƙara zaunar da shi, suka ƙara irin kamar sassaɓarsa da sauransu ɗin haka haka suka aka masa gyara sosai sosai, ya zauna aka saita shi.
Aka saita shi.
To wannan wanda aka samu suka yi rubutu a kai. To a nan wurin za mu iya shiga abin da fasin da ake cewa na bayan mun ga cewa ƙa'idarsa bayyana. So a cikin aikin tunani shine ya gane, ya taskace wannan ganewar. A wurin ganewa yana da ƙofofin da suke shigo masa da abubuwan da yake ganewa, suna da suke guda biyar. Akwai zuciya, akwai kuma ita kanta shi kansa hankali din, akwai abubuwan da shi kawai fagensa ne, gonarsa ne, wani ma ba iya aikin da yake yi a wannan wurin. Yanda ido baya aikin kunne, kunne baya aikin sheƙa, baya aikin hanci. To shi ma akwai ɓangaren da yake na idraki. To wannan insha Allah ɓangaren abin da ya shafi manahijul ma'rifa ko kuma turuqul ma'rifa da shauransu, wannan zai zama shi makaratu ne mai zaman kansa wanda aka ware shi daga cikin wannan karatu din, hanyoyin sani. To insha Allah muka samu damar shi za a yi shi a nan gaba. Yanzu dai ba hanyoyin, ba ƙofofin da sani yake suke shigowa ba, yadda shi hankalin yake aiki wurin wurin wannan sani din, wurin wannan bai ganewa din da taskace ta.
Aiki. Yake tattara ayyuka. Ya gane ya tace.
Yawa. Abin da ya shiga masa duhu ya zama sarƙaƙƙiya ne, to shine yake bin wata hanya ta kwatantawa ta ƙiyas. Ya kwatanta ta ƙiyas. Wannan hanyar ƙiyas din ita ma takan zama masa hanyar ganewa ne, saboda in ya gano wata ɗabi'a a jikin wata halitta, ya gano ko ba ta rabuwa, zatiya ce ba ta rabuwa da wannan halitta din, to shi kenan yakan zama to wannan ita ce ƙa'idarsa, yakan riƙe ta a matsayin doka. So duk lokacin da aka kawo masa wannan abin, zai ga cewa wannan abin kuna nufin kaza ne, eh, to ya wannan ka'idar ta cewa ai kaza yana da kaza da baya rabuwa da shi ne. Misali, in ku kawo min wani farin, wata farar tsakuwa haka, ya haka mai narkewa, sai kuka ce min wannan gishiri ne. To a nan nakan yi ƙiyasi. Na son bayyana menene ƙiyasi. Fahimta kowa san me fahimta. Fahimtar abu ya bayyana a gare ka, kamar ka ga abu haka ko ka ji shi. Wannan shine fahimta mai sauƙi.
Kuma ka gane wannan ɗin abun shi.
Shine ka gan shi, ka riske shi kawai.
Ganin shi da gane shi. Shine fahimta ko?
Gane shi. A wannan ganin wannan ganin nasa
Saboda mujarradin gani baka gane ba, za a yi kiran shi fahimta?
A fahimta za ta zama martaba ta biyu ne.
Mujarradin gani.
Wannan idraki ne martaba ta farko. Zamu zo mu bayani akan sa. Martaba ta farko idraki ne, wato za ka riske abu yanda yake, za ka riske shi. Bayan ka riske shi sai ka taskace shi. Hifz. Sai ka hifz ɗinsa.
Sai a ɗau hotonsa.
Yawa, ɗau hoton sai ka hifz ɗinsa, shi kenan ya zauna. Yaushe za mu yi magana cewa bayan ka zauna shi a cikin ranka ɗin nan shi ne ya zama ilim. Bayan ya zauna a cikin ranka yanda ka riske shi. Riska ita ma ilim ne, amma ilimin abu ne badawi yanda yake da farko. Taskace shi wannan shine ilim. So akwai abubuwan da zai zo kuma su suma a sarƙaƙe, wato bai bayyana sosai ba.
Kamar dai misalin da ka fara ba da cewa ga wani abu gari-gari fari.
Yawwa. Yawwa.
Sai aka ce maka gishiri ne ko?
Yawwa. Shi aka ce kaza ne. A nan wurin shi za ka yi muƙayasa. Wannan shine ƙiyasi, abin da ke nufi da ƙiyas asasin. Za ka yi muƙayasa bisa wancan idraki da kai na farko. Ba ka taɓa idrakin gishiri ba? Ka taɓa riskarsa? Ka ɗanɗana shi? Ka haddace shi ba? Wannan abin da ka haddace a cikin ranka shi ne mahallin ƙiyasin fa ba. Ba wai dole ba ne ba muka ce kwatantawa da ƙiyasi ba za ka kwatanta wani abu ne a waje da wani abu ba. Kamar wancan kofin naka da wannan kofin naka sai in kasu in yi haka ba. Wannan na'am misali ne na ƙiyasi. Amma ƙiyasin da ake nufi a cikin ƙwaƙwalwa ba wannan ba ne ba. Abubuwan da ka riske su ne, gishiri, sukari, waye, ka haddace su bisa ɗabi'a su, ka kare ka santa wani ɗabi'a ta bayyana a gare ka.
Haka.
Sai aka kawo maka wasu wani ɗan uwan shi, sai aka ce wannan shine wancan. Kai mutum ɗan adam, saboda ka tabbatar cewa wannan shine wancan, shine wanne wancan ɗin.
Wancan wanda ka taskace ka san shi.
Na gode. Anan dole sai ka yi ƙiyasi. Sai to wancan da wannan taskace ɗin, Iya da wata ɗabi'a da ba ta rabuwa da shi. Wannan iya da wannan ɗabi'ar.
Ta yadda zan tabbatar shi ne wancan.
Shi ne wancan. Wannan ita ce ganowa a Hausance. Na gane shi. Ta ka gane shi?
Ta hanyar ƙiyasi.
Yawwa. Ƙiyasi da me?
Da wancan tsohon ilimin.
Wancan da ka haddace.
Wanda ka haddace.
So tambaya anan, dakta, in ba ka da wancan da ka haddace, wannan da yake a waje za ka gane shi?
Ta kaga bai ba ma ƙiyasi ma bai taso ba ballantana aka ga.
Na gode, maganar ma ƙiyasi ba ta taso ba. Tunda ba ka da samfurinsa a cikin ƙwaƙwalwarka ko cikin ranka in Hausar ta yi, da me za ka kwatanta shi ka ce wannan shine kaza? So dole sai kana da wannan ma'aluma ta farko, wannan sani na farko ka taskace shi, wanda da shi ne za ka kwatanta duk nau'i ko makamancin wannan makamancinsa, sai ka ƙiyasta da shi. A ƙiyasta da shi sai ka ce eh, wannan kaza ne. In ba ka da wannan sanin na farko, to ba ka da hanyar fahimta.
Wannan haka yake. Dakta, bari mu je hutu mu dawo. In ya so akwai ƙarin bayani sai a yi mana, musamman ma dai duk da in Allah ya sa komai ya tafi normal, ba matsala, ba tangarɗa kira, za mu yi fatan ya zama masu kallon mu su ma sun shigo cikin shirin ɗin.
Insha Allah.
A masu kallon mu masu girma, za ku dakace mu, za mu je hutu na ɗan ƙanƙanin lokaci. Idan muka dawo muna fatan kuma za ku shigo cikin shiri ɗin domin ku tofa albarkacin bakunan ku. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, kuna dai tare da mu a cikin wannan shiri ainihin ma'aunin hankali, kuma kamar yadda bayani ya gabata, yanzu lokaci kusan zan iya cewa naku ne, na haka muna maraba da tofa albarkacin bakunan ku a cikin shirin, ko dai ku turo mana saƙo ko kiran waya. Amma zan koma ga dakta kafin mu ji daga gare ku. Dakta, na dawo gare ka.
So bayan wani shimfiɗi da muka yi na aikin hankali akan cewa aikin sa fahimta ne. So wannan fahimta ɗin mai sauƙi, in bai samu, in ba wannan bai wadata a gare shi ba, abin bai zama mai sauƙi ba, kuma shi ma kaifin da yake da shi bai zama kaifin da yake da mai ƙarfi da zai iya fahimtar abu a dunkulallen abu ya fahimce shi a fahimta mai sauƙi ba. In wannan fahimtar mai sauƙi ba ta samu ba, shi ne za a tafi marhala ta biyu, shi ta ƙiyasi. Marhalar ƙiyasi. Marhalar ƙiyasi, don me zai yi ƙiyasi? Zai yi ƙiyasi ne saboda ya fahimta.
Saboda fahimta.
Muka ce kuma da me zai yi ƙiyasin? Zai yi shi ne da wannan jari nasa na farko da ya samar wa kansa na abubuwa da suke bayyanannu. Na bayyanannun abubuwa da suka shigo masa. Ma'ana abubuwan da ya taskace su wanda suka zamanto bayyanannu ne, ko a asalinsu bayyanannu ne ko kuma sarƙaƙƙu ne, amma shi ya riga ya warware su sun zama bayyanannu a wurinsa, sun zama abin da ke kiransa badihi a wurinsa, ya riga ya haddace su a haka. To wannan su ne jarinsa wurin bayyana abubuwan da suke ba bayyanannu ba. Hatta su bayyanannu ɗin, in zai sake bibiyan su ne, zai sake biyowa ta kansu ne. Na'am, ko da farkon kallon farko zai musu, za su sake bayyana ne a gare sa. Amma tun da ya riga ya sun bayyana a matakin da ya gabata a wurinsa, ya riga ya taskace su a bayyana ɗinsu. In suka sake zuwa, ba wai sake abin da ake cewa a Hausar yanzu recording, ko ba haka ba? Ba wai sake wani sabon recording zai yi ba, ba ta sabuwar taskacewa zai hifz ba. A'a, already ya riga ya hifz ɗinsu, ya yi recording ɗinsu. Yanzu kawai zai sake ƙiyas ne, duk da bayyanannu ne, na'am, su badihi ne. Saboda haka ko ya riske su a daidai lokacin da wannan badaha ɗin, ko kuma ya kwatanta su da abin da yake a wurin su, damu ya riga zama badihi. Sai zama ko da ƙiyasi ya musu, to ƙiyas ne badihi, ba buƙatar dogon abu. Amma a hakikatan ƙiyas zai zamanto ita ce marhala ta biyu ta fahimta. Marhalar farko riska, idraki, marhala ta biyu kuma ƙiyasi. Sai muka ba da misali da ƙiyasi, shine marhala ta farko dole sai da ita sannan marhala ta biyu za ta samu. Wato dole sai mutum iya da jari, iya da uwar kuɗi kenan ko Iya da jari na wannan abubuwan da suke bayyanannu a cikin ransa, wanda da su zai kwatanta. Wannan jari ɗin in ba shi da shi, to ba shi da fahimta. Sai dai mu ce kuma ba za mu hana shi riska ba, zai iya riska saboda zamanto shine shigar da jari ɗin, amma zai zamanto ba shi da jari. Jarinka na sani wannan abubuwan da ka taskace a cikin ranka, wanda suke zamanto badihi a wurinka, su ne jarinka.
Wato kamar yadda wani lokaci kuke ta'abirin cewa wanda mutum ya ɗau hotonsu ya ajiye su a cikin rai.
ya ajiye su Yawa. Ko ya haddace ma'anarsu a cikin ransa.
Ta yadda in ya gani
Tunda shi ma za mu kawo shi ita kanta, shi kansa sani din, shi kansa wannan riska din hawa hawa ne.
Mataki mataki
Hawa hawa ne. Akwai riska ta maddi, akwai kuma riska ta khayal, sannan kuma akwai riska ta aql. To amma kafin mu je wannan wurin, muna so da mu bayyana meye wannan jari din, wannan uwar kuɗi din, wannan wanda shine jarin ka wajen ne. Muka ba da misali cewa gishirin nan, in aka ce maka wannan gishiri ne, sai ka ce to a iya da wata ɗabi'a, sai ka ɗanɗana. In ya tabbata ka ce eh, wannan gishiri ne, duk da ma kalansa ba kalan gishiri ne, amma dai ɗanɗanon so gishiri ne. To ma sama da haka, bari ma in baka wani abin da ma ya wuce haka. Yanzu misali mutum ya ga hoton abin da dai muka saba misali a ƙasashen musulmi, misali raƙumi. Sai a ce mutum ba shi da hoton raƙumi, bai taɓa ganin raƙumi ba.
Taɓa ganin raƙumi ba, bai san shi ba.
Bai san shi ba. Kuram kawai sai aka masa raƙumi a gabansa, aka ce masa wannan menene, wacce amsa zai bayar?
Sai dai ya ta kame kame zance, misali ce wannan dai wata dabba ce ko wani abu.
Insafin da zai wa kansa da farko, kuma gaskiya ko bai yi ba ma haka yake a cikin ransa. Ana kawo masa wata sabuwar dabbar da bai taɓa ganin ta ba, bai taɓa jin labarin ta ba, kwatsam ga ta nan a gabansa kawai, zai ce ban san shi ba wannan abu. Ka gani, ban san shi ba. Ya kore Saninsa.
Sani.
To in ya sai ce na san shi, dole ya kasance mai kenan?
Ya taɓa ganinsa kafin yanzu.
Yana da shi a cikin ransa.
Hoton ransa.
Yawwa, ban san shi ba. Dalilin da zan ce ban san abu ba, saboda ba ni da hotonsa, ba ni da saninsa, ban haddace wannan ma'anarsa Ba taskace shi ba.
Ba a taskace shi ba.
Yaushe zan ce eh wannan kaza ne? In ina da shi a cikin raina. Mutane suna yin kiyasi ba tare da sun lura ba, ba tare da suna mai da hankali ba. Saboda shi tunanin mutum ma shi kansa yana buƙatar ka mai da hankali, ka nutsu, ka ga yadda ƙwaƙwalwarka take aiki. Sauri ne abin da shi. So aka in kana da hoton raƙumi, kana da sanin raƙumi, aka ce maka wannan mai, sai ka ce kai tsaye raƙumi ne. Shi na nawa allama kamar lam takun ta'lam.
Ta'alam.
Abin da baka san shi ba sai aka san, ana sanar ka da shi, kana samun sanin sa na farkon nan, to shikenan sai ya zama ka'ida ne a wurinka. Duk lokacin da ka ga raƙumi sai ka ce wannan raƙumi ne. Wa qis alaihi, duk dabbobin da kake mu'amala da su, tun daga maraƙin ka, shanunka ne, in ma in jaki ne ma, in akuya ce, in tinkiya ce ma, in menene, hatta muzuri, hatta dai duk abu ta dabba, sai da farko ka haddace ta, ka taɓa ganin ta, sai suka so kuma qis alaihi komai ma, ba dabbobi komai ma, bishiyoyi ne, mutane ne, ma'adinai ne, menene, ƙarau ne, ko menene dai, sai in kara da shi a cikin ranka za ka gane wanda yake waje.
A komai ma duk wani
Wannan da kake da shi a cikin ranka shine jarinka. To yawan gwargwadon yawan abubuwan da ka haddace shine gwargwadon jarinka. Hatta a fagen sani da ilimi, gwargwadon abubuwan da ka san su shine gwargwadon jarinka, shine gwargwadon wayewarka. Wannan wayayye ne ko kuma wannan masani ne, ba wani ba ne, yawan abubuwan da ya riga ya haddace su ne. Na'am, akwai kuma ƙwarewa wurin muƙayasa, wajen warware abubuwan da suke su a dunƙule. Ka san wani ɓangaren su, baka san wani ɓangaren su ba, kana so ka warware su ne saboda ka san ɓangaren da baka sani ba a cikin wannan ɓangare ɗin. Wannan wata ana ce mashi tahlil, wani ɓangare ne shi ma yana buƙatan hazaƙa. Amma dai za ka ga abin da ɗan sakandare ko kuma ɗan firamare yake da shi, kaga wanda yake a sakandare ai ya fi shi.
Ƙwarai ko.
Me bambancin su da ɗan firamare da ɗan sakandare? Ɗan sakandare saboda ma'lumat ɗin da yake da su sun fi yawa akan ɗan firamare.
Sun ninninka.
Haka nan kuma wanda yake sama da shi, haka nan haka tafi.
Wannan so muke mu ba da aikin hankali. Wannan shine muhimmi a aikin hankali. Bayyana in ya riski abu ya zama to bayyananne a wurinsa, a riska bai masa riska ta kuskure ba. Shine kuma saboda a riske riska, saboda ya riske shi riska mai kyau, dole ya gyara, ya san wannan hanyoyin da yake bi yana riska din, ya san su, ya san abin da suke riska, ya san iya gonar abin da suke riska. Wannan za mu yi shi a manhajul ma'rifa insha Allah in Allah ya kai mu. Sannan kuma amma dai tasawur ya zamanto iya da ya riska mai kyau, shi tasawur. Tasawur to bayan ya ɗauke su a cikin ransu, ya zamanto iya da kyakkyawan fahimta. In ya kyakkyawan fahimta, to a nan ne zai iya yin kyakkyawan tunani. Tunda wani tasdiq ɗin shine yake buƙatar motsi, yake buƙatar tunani. Shine zai kyakkyawan tunani. In ya kyakkyawan tunani, ya kyakkyawan fahimta, ya kyakkyawar fahimta, ya kyakkyawan tunani, wato tasdiq kenan. To shine a nan gurin zai, a nan zai abin da zai biyo ba na aƙida zai inganta. Kaga aƙida takan bi ta saka zama ta uku: fahimta da gamsuwa. Farko idraki, za ka iya cewa kai idraki, mu ce a Hausa mu ce za ka iya idraki mai kyau, sannan sai ka yi fahimta mai kyau, sannan ne za ka yi aƙida mai kyau. An gama? Ba a gama ba. Sai ka zo ka yi aiki mai kyau bisa wannan aƙidar. Kaga yadda marahil ɗin suke tafe. Idraki mai kyau, riska mai kyau, fahimta mai kyau, wato tunani mai kyau. So haka ba, sai aƙida mai kyau, sai aiki mai kyau.
Ƙwarai.
Wannan guda ukun in ka yi su shine ka rabauta duniya da kai mai imani nake magana kuma da lahira. In baka imani da lahira, to aƙalla a duniyarka za ka yi mu'amala mai kyau. Ba ka shi ideologiya kenan ko?
Ƙwarai kuwa.
Yawwa. Za ka yi aiki mai kyau bisa aƙidarka kyakkyawa. Duk munin aiki da ake gani, dalilinsa munin aƙida ne. Wannan ƙa'ida ce.
Duk munin aiki
Duk munin aiki yana rataye ne akan mummunar aƙida.
yana tasowa daga
Wannan jera haka yake. Sai da me fa'idar wannan karatu ɗin? Me fa'idar ilmin mantiq? Shine ka zamanto kana tunani mai kyau, kana da fahimta mai kyau, kana tunani mai kyau, kana da aƙida mai kyau, kana da aiki kyakkyawa. Wannan shine haramin da wannan karatu ɗin yake samarwa.
Kyau.
Yawwa. Jarin ka kuma a wannan wurin gwargwadon ma'alumat da kake da su. Shi yasa a ilmul tarbiyya da kuma hatta ilmul tarbiyya aqli shi ma, wato falsafi ɗin shi kansa, dukkan suna ga cewa aikin ɗan adam a bayan ƙasa wannan guda biyu ne. Wannan abu guda biyu ne, su ne kawai aikinsa. Ya nemi sani, ya ƙara sanin kansa. Ribar abin da mutum zai ribanta a zamansa na doron ƙasa wannan, a bayan ƙasa ɗin nan, a nan wannan duniya ɗin, wannan abu guda biyu ne kawai su ne ribar mutum wannan rayuwa ɗin. Na farko sani, wato abin da zai tattara ta hanyar fahimta da gamsuwa da taskacewa, sai mu iya da wannan sani. Wannan sani shine abin da zaka ribanta a bayan ƙasa a matsayinka na ɗan adam ma gaba ɗaya. Wannan sanin daga shi kuma abu na biyu shine sai aiki mai kyau bisa wannan sanin kyakkyawa ɗin. Wannan shi sani ingantacce mai kyau, sai kuma aikin wanda yake daidai da wannan sani ɗin. Wannan guda biyun su ne kaɗai ribar ɗan adam a bayan ƙasa. Banda wa'annan guda biyu ɗin, ɗan adam da shi da dabba wanda ba shi da wannan guda biyun, da shi da dabba gwara ma dabbar a kansa. Yawwa, saboda shi ɗan adam a halittarsa wannan ta jiki ɗin ba wani abu da ake ribanta daga shi. In za mu kalli jikinsa ne kawai, ba abin da muke ribanta. Sai ma dai bilhassali, sai ma dai abin da muke cutuwa da shi.
Saboda ɗan jikin ɗan adam ba wani abu mai amfani da yake samar da shi, sai dai mai cutarwa. In akwai shi ya da cikin ɗan adam ba, in akwai shi ma kaɗan ne.
Jikin ɗan adam.
In akwai wani abu da ake amfani da shi a jikin ɗan adam, ƙarancin nasa ya yi yawa. Kuma za a samu zaƙiyarsa ma fa'idarsa da cutarsa ma ake cutarsa ma ta fi yawa da fa'idarsa. Ɗan adam ba a ƙaruwa da jikinsa sam sam sam. Abin da ake ƙaruwa da shi yawa, da lihazin misali zuma.
A wani lahazin kenan.
Kana amfanuwa da jikinta ko ba ka yi?
Shi yasa na ce magana ta fito. Saboda ai wani zai ce a da jikinsa yake zuwa ya amfani da hannunsa ya sa
Ha? Aiki kenan a muka cire.
ya sa me ake cewa ya faskara itace.
Aiki kenan.
Da shi yake kaza, da shi yake kaza, to kaga.
Aiki kenan.
Shi yasa amma in ya zama alhazin shi jikin me yake intaji?
Me yake samarwa, me yake intajinsa?
Yana intajin, yana taulidin ɗan adam.
Yawa, to shi kenan. Na ɗauka Na ɗauka za ka tafi abin da fannin takziya da takhliya ɗin ne za ka tafi.
Samar da iri. A A yana intajin ta wannan mithil
So shi ne muka ce in ka cire sani da aiki,
da aiki.
ba wani abu da ake karuwa da shi a ɗan adam. Amma haga ita zuma,
Za ta taimaka, za ta ba da zuma.
Sanuwa fa?
Za ta ba da nono, ta ba da nama, ta ba da komai nata ma ƙahonta.
Madalla, madalla. Ka gani?
Suna cewa ita komai nata Ya ƙaruwa ce.
Mai karuwa ne. Ka gani? Bishiya.
Haka. In mai 'ya'ya ce za ta ba da, ma ba ta 'ya'ya za a sare a Oxygen matakin farko.
Za a samu oxygen. Za A yi faskare a ɗauki itacen ta a yi amfani da shi. So ƙarfe, dutse, ƙasa, komi za ga iya da akan kansa shi akan iya amfanuwa da shi.
Haka komai.
Sai jikin wannan ɗan ɗin. In dai ya mutu, sai dai ku yi ƙoƙarin ku samu inda za ku binne shi. Sai da kada mutane su cutu.
Gaskiya ne.
So amma ka gani, amma in aka zo kuma aka samu wannan sani ɗin, aka samu aiki, sani kyakkyawa, amma da sanin akwai wanda ke gurɓatacce, wanda ke ba mai kyau ba. Tunda sanin shi ma wuƙa ce mai kaifi biyu, aikin ma wuƙa ce mai kaifi biyu. Shi subhanallah, Allah ya ibtili mutum. Jikinsa daidai lokacin da yake shine wurin amfanuwarsa, kuma shine wurin cutuwarsa. Wannan jiki ɗin daidai gwargwadon shine wurin amfaninsa, shine wurin cutuwarsa. Hakan nan kuma sanin mutum daidai da yake shine wurin ƙaruwarsa, zai iya kuma zama cewa wurin cutuwarsa ne. Tunda daga shi da sanin da ake da shi yanzu aka yi nukiliya, aka yi wannan makamai, aka yi duk wannan masifar. Sani Ta hanyar sani aka yi shi.
Gaskiya ne. Kuma duk dan a halaka mutum tunda ba dabbobi duk ba su san ana wannan hayaniya ba, sai dai in ta ritsa da su, amma duk
Ta hanyar kuma halaka mutum ne. Ka gani? So hakan nan kuma aikin, ta hanyar aiki ne muka yi imaratul ard, aka gina bayan wannan ƙasa ɗin.
aka gina doron ƙasa.
Ta amma kuma daidai lokacin kuma aikin mu ne shine yaƙi, shine rusau, shine kaza, shine kaza.
Abin da aka ɓata shekaru ana gina kuma lokaci guda a zo a rushe shi.
Ta hanyar aiki. So haka kenan iya da muhimmancin ka san wanne sani ne ya kamata ka ribanta, wanne sani ne mai amfani a gare ka, sannan kuma wanne aiki ne ya kamata wanda ke shine riba a wurin, kuma riba a nau'inka, kuma riba a bayan ƙasa. Wannan shine muhimmancin wannan karatu ɗin. In ka ga wannan, in kana da dole ne kawai, saboda ko kai ko ka samu sani mai kyau ko kuma ka samu mummuna. In kuma ka samu ba ka samu masani ba, ka shiga cikin jahilci da duhu, to wannan kuma gaskiya zai ba da ma wahala. Zai zama za ka fara shiga cikin sifofin dabbobi ne marasa ma amfani tukuna. Gaskiya yadda muka yasa, idan mutum ba shi da sani, in ba shi da aiki, to kuma iya da mummunan sani, kuma iya da mummunan aiki, kuma wannan ma ya wuce ma dabbar. Ya zama illa, ya zama matsala, ya zama shaiɗan. Ko ba gaskiya ba? Ya zama shaiɗan.
Ƙwarai.
So saboda haka wannan ma iya da, to saboda haka dole ne. To wannan sani mai kyau wanda yake hatta gaba da aƙida da sauransu yake, da kuma aiki mai kyau, martabarsa in za mu ci za mu ba komai martaba a cikin rayuwarmu, da kuɗi da zawane da zaman lafiya da waye, duk za mu ba komai, za mu ba shi martaba. Wannan sani ɗin mai kyau da aiki mai kyau, martaba ta nawa yake? Wannan ru'usu thamaniya ɗin nan, Tunda kowanne ilimi iya da wannan shimfiɗi guda takwas, iya da wannan muƙaddimomi guda takwas da ake bayyana darajar da maƙamin wannan karatun. To mantiq wanda shine gyara tunani, gano tunani ɗin, kuma a gano cewa tunani yana kuskure, to kuma a gane cewa shi ma tunda yana kuskure kuma akwai hanyoyin da ake bi a gyara wannan kuskuren da yake yi. Ita kanta fahimta ɗin ana iya kuskure a cikinta, kuma tunda tunanin ana yin shi da zaɓin kai ne, mutum yana yin shi da zaɓin kai ne. To kaga dole sa ya san wannan tunani ɗin, ya san inda ake kuskure a wannan tunanin ɗin, kuma ga yanda ake bi a gyara wannan kuskuren, ko kuma ga yanda ma ake bi ba za a shiga kuskuren ba.
Ƙwarai.
Ga ƙa'idar da za a bi, tunda iya da ƙa'ida ne ko iya da mizani ne. To ga ƙa'idar da za a bi wanda za ta sa ba za a yi kuskure ma a cikin tunanin ba. Sai da samu ingantaccen tunani, a samu ingantaccen aiki. Yanda kuma kowace sana'a ma za ka ga haka ne. Kowace sana'a ana sa mata, ana gano ƙa'idodinta ne, ana bin wannan ƙa'idodin ne saboda kada a yi kuskure.
Wannan haka yake.
Saboda kada a yi kuskure, haka ne ko?
Haka ne.
Saboda haka shi ma wannan haka yake. To in ka gano wannan martaba ta wannan karatu ɗin na tunani, zai ta zamanto ita ta nawa ce?
Wanda
Abin da ya kamata na farko a yi, sannan a yi na biyu, sannan na uku. A wannan ya kamata ɗin, wannan karatu ɗin na farko ne, na biyu ne, na uku ne ko na huɗu ne?
Matakin farko ne zai zama.
Don me zai zama matakin farko? Amsa ka daidai ne?
Saboda ma'ana matakin farko ne saboda shi ne kama a ce shi ne background ko kuma shi ne zai baka dama ka sani.
Yawwa, amsa ka daidai ne. Shi ne tushe na aiki. Shi ne tushen aiki. Ma'ana duk wani aiki da za ka yi, duk wani sani da za ka samar kanka, duk wata aƙida da za ka ɗauke ta, ka yi imani da ita, abin da ke kan gaba da ita shine tunani. Saboda haka martabar ilmal mantiq, martabar wannan karatu ɗin, martabar wannan ilimi ɗin ita ce ta farko.
Kasantuwa ita ce ko ma a ce shi ne tushe ko martaba ce ta farko wacce daga ita duk wani motsi daga nan za a fara.
Daga nan ne daga nan ne za ka fara motsi. Duk wani motsi daga nan ake fara shi.
Inde musamman indai ana so a yi shi a kan daidai.
Ko ba kan daidai ba ɗin.
Ko ba kan dai haka ne.
Ko ba kan daidai ba.
Ba za a yi tsallakewa wannan matakin ba.
Ba a iya tsallake wannan martaba ɗin ta tunani. Sai an fara yin tunani. Ɗan adam baya iya yin aiki ba tare da ya yi tunani ba.
Mabuɗin ilimi daga nan ne.
In ko ya yi motsi ba tare da ya yi tunani ba, ba a kiran wannan motsi ɗin aikin ɗan adam.
Aikin mai hankali.
Yawwa. Sai da a ce ko cikin ya cikin maye ko yana cikin bacci. Motsi mai bacci zaka masa lissafin, zaka wa mutumin da ya wani aiki ya shura wani abu ya tankaɗe shi ko ya zubar da shi ya cikin bacci, zaka ɗora masa laifi ne?
Ina fa. Wataƙila ma kai da ka kawo abin kusa da shi.
Kai za a zarga.
Kai ne abin zargi.
Ko laifi a cikin maye ko kuma a cikin rashin hankali, maye za a iya ɗora masa laifin yin mayen da farko. Amma a cikin rashin hankali ba shi da hankali, ba ya hannunsa wannan kore hankali ɗin da ba shi ya kore wa kansa da kansa hankalin ba da gangan ya sha wata giyarsa ba hankalin ya ɓace masa ko ya sha wata ƙwayarsa ba.
Wannan daban amma in ya zama na
Wanda daban. Amma ya zama haka daga Allah.
ko an cutar da shi ne an sa masa.
Daga Allah sai hankali ya zama babu.
An yaudare shi.
Sai a ɗora masa nauyi?
Ba za a ɗora masa nauyi ba.
Yawwa. To haka ne.
Ina ganin Dakta kusan da yake 'yan sakannai ne suka yi mana saura.
Tattarewa shi ne, wannan martabar wannan karatu ɗin ita ce ta farko. Bayan mun bayyana ganewa, fahimta mai kyau da aiki mai kyau shine ribar mutum. To wannan karatun shine martabarsa ta farko, shine martaba ta farko a cikin dumu. In ana magana cewa sanin kai shine muƙaddami akan sanin Ubangiji da sanin koma menene ma, to wannan karatu ɗin a wajen sanin kai shi kansa muƙaddami ne. Sannan kuma wannan karatu ɗin ba kawai yana amfanar aƙida da addini kaɗai ba ne ba. Sai da wanda suke ganin cewa ka gyara tunaninka, ka gyara aƙidarka, ma'ana ka gyara aƙidarka ta addini. A'a, gyara tunaninka, gyara aikinka ne, gyara rayuwarka ne a kowanne fanni.
A kowane fanni na duk abin da za a na rayuwa.
Duk wani abu, ko da sana'a ce, ko da ƙira ce, kowanne fanni ne na ƙaruwa. Wannan karatun a kan gaba yake a shi.
To alhamdulillah Dakta, muna godiya, Allah saka da alheri.
Sai daga ba kaɗai alaƙa addini ba ne ba.
Muna ba da haƙuri saboda tangarɗa, har yanzu muna fuskantar tangarɗa, ba a samu damar kira ba ko kuma kiran baya shigowa.
Sannan akwai saƙo na ƙarshe wanda za mu ƙarƙare da shi daga Sambo Balarabe, yake wato miƙa godiyarsa ga dukkan ma'aikata da masu hidima ga ita wannan tasha mai albarka, da kuma fatan Allah ya ɗaukaki musulunci da sauransu, ya kuma wato kawo ƙarshen azzalumai da munafukai da kafirai gaba ɗaya. To muna godiya sosan gaske. A gurguje kenan. A nan kuma muke ban kwana da kuma masu kallon namu masu girma, sai ku tarbe mu sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.